Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Masu gabatar da kara da ke bincike kan ingancin gine-gine a Turkiyya sun aike sammacin kamo mutane sama da 100 biyo bayan ibtila'in girgizar ƙasa da ya ajali mutane sama da dubu wato 28. Duk da matakai da tsare-tsaren da aka fitar da su bayan irin wannan girgizar ƙasa a baya, dubban gidaje ibtila'in ya afkawa a kudu maso gabashin Turkiyya.
If anybody wants to veto it, let them do so. The case for those
Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths kenan yake bayyana girman matsalar jin ƙai da ake ciki yanzu haka a waɗannan yankuna. A jiya Asabar 'yan sanda sun tsare ɗaya daga cikin mutumin da ya kwangilar gina wani katafaren bene a birnin Gaziantep a Istanbul. Ma'aikatar shari'a ta buƙaci yankunan 10 da girgizar ƙasar ta shafa su kafa sashen bincike kan laifin afkuwar irin wannan ibtila'i. Tana mai cewa yana da matuƙar mahimmanci sosai domin tattara bayanan ɗaukar matakan gaggawa. Jirgin yaƙin Amurka ya harbo wani abu da ba a tantance ko menene ba a arewa maso yammacin Canada. Karo na biyu kenan a sararin samaniyar arewacin Amurka. Jami'ai a Canada sun ce abin, wanda ɗan ƙarami ne da ke kama da ƙirar tukunyar gas, barazana ne ga jiragen fasinjoji. Za dai a binciki tarkacensa.
The object was visually identified at the
Ministan tsaro a Canada Anita Anand kenan take tsokaci kan yadda aka gano na'urar daga ofishin Prime Minister da hanzarta kakkaɓo ta. Wannan na zuwa ne yayin da ake kan binciken tarkacen irin wannan na'ura da sojoji suka kakkaɓo a Alaska a ranar Juma'a. Ma'aikatan tsaron Amurka ta fitar da sanarwa da ke cewa an tura sojoji domin binciken wata na'ura kuma da aka gano a Montana. Cyprus na gudanar da zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa. Ana fafatawa ne tsakanin tsohon ministan harkokin ƙetare Nikos Christodoulides da wani fitaccen ɗan siyasa Andreas Mavroyiannis. Ana dai ganin fafatawar za ta yi zafi sosai. Mr. Christodoulides shine ya yi nasara a zagayen farko da aka gudanar a makon da ya gabata. Yana kuma samun goyon baya daga matsakaita da kuma jam'iyyu masu ra'ayin mazan jiya, yayin da Mr. Mavroyiannis ke samun goyon baya daga jam'iyyar AKEL ta masu sassaucin ra'ayi. Dukkanin 'yan takarar biyu na ɗaukar nauyin kansu ne. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da gwabza rikici a birnin Peru, wato Lima, tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga da ke neman shugaba Dina Boluarte ta murabus. Ɗaruruwan masu bore sun yi wa manyan tituna tsinke, suna ihu riƙe da alluna da ke ɗauke da saƙonninsu. Sun kuma nemi gwamnati ta gaggauta matso da lokacin zaɓuka da kafa sabuwar majalisa. 'Yan sanda na amfani da hayaƙi mai sa ƙwalla wajen tarwatsa su. A ranar Juma'a shugaba Boluarte ta kira taron gaggawa na jam'iyyu domin ceto ƙasar daga rikicin siyasa. Aƙalla mutum 50 suka mutu a zanga-zangar da ta biyo bayan tsige tsohon shugaba Pedro Castillo a shekarar da ta gabata. Kwamandan sojojin Ukraine Valery Zaluzhny ya ce ana ci gaba da gwabza yaƙi a garuruwan Vuhledar da Maryinka da ke yankin Donetsk a kudu maso gabashin ƙasar. Ya kuma ce sojojin Ukraine na nuna tirjiya a garin Bakhmut. Babu dai tabbaci kan ikirarin da Rasha ke yi cewa sojojinta sun danna kai ƙauyen Krasna Hora a arewacin ƙasar na Bakhmut. A jiya Asabar kuma an kai har-hare uku da makami mai linzami S-300 a birnin na biyu mafi girma a Ukraine ɗin, wato Kharkiv. Gwamnan yankin ya ce an lalata ɗaya daga cikin manyan cibiyoyinsu. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Kamar yadda aka ji a cikin labaran duniya, Prime Minister Canada Justin Trudeau ya ce bisa umarnin ƙasar jirgin sojan Amurka ya harbo wani abu da ake yawo a sararin samaniyar arewa maso gabashin ƙasar. Mr. Trudeau ya ce sojojin ƙasashen biyu sun kwashe kwanaki suna neman tantance wani abu da ke yawo a sararin samaniyar iyakar Yukon. Hakan ya biyo bayan yanayin da aka shiga a makon da ya wuce kan balan-balan ɗin da sojin Amurka suka gano na yawo a sararin samaniyar ƙasar, wadda daga bisani suka harbo ta. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Justin Trudeau ya ba da umarnin a harbo abin da har yanzu ba a kai ga tantancewa ba, inda ya ce shawagin da abin yake yi ya saba dokokin ƙasar da tsaron sararin samaniyar ta. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter, Firaministan ya tabbatar da cewa sojin ƙasar da na Amurka su ne suka fara gano abin da ke shawagin.
Kuma sun yi aikin haɗin gwiwa, inda jirgin yaƙi samfurin F-22 ya nasara harbo shi. Mr. Trudeau ɗin dai ya ce sun tattauna ta wayar tarho da Shugaba Joe Biden na Amurka. A yanzu kuma sojin saman Canada sun fara aikin tantance tarkacen ainihin abin da suka harbo. Ministan tsaron ƙasar Anita Anand ta ce abin babbar barazana ce ga jiragen fasinja da ke tashi da sauka. Wani kuma soji suka garzaya tekun kankara na domin tattara tarkacen.
Recovery operations are now underway and will be supported.
Ta ce tuni aka fara wannan aikin ƙarƙashin jagorancin rundunar sojin sama ta Canada. Har yanzu ba mu da ƙarin bayani akan abin da aka gano. An dai bayyana cewa ya kai girman 'yar ƙaramar mota ko kuma babbar tukunyar gas, sai dai bai kai girman irin wanda aka gano a tekun North Carolina ba. Wata tawagar sojoji ta isa garin Deadhorse na Alaska domin tattaro tarkacen abin da sojojin suka harbo a ranar Juma'a, wanda shi ma ba a san ko menene ba. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da ita ma Amurka ta gano wata balan-balan na shawagi a sararin samaniyar ta, wanda ta yi amanna ta leƙen asirin China ce, to amma kuma China ta musanta hakan.
An gaida Badariya da wannan rahoton. Idan muka je Najeriya kuma, rundunar sojojin ƙasar ce ta mai da martani game da wasu rubuce-rubuce da ke yawo a shafukan sada zumunta cewa wasu daga cikin manyan jami'anta sun gana da ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa domin kawo rudani kan zaɓen da ake shirin gudanarwa nan da kwanaki 13 masu zuwa. Brigadier Janar Tukur Gusau shine babban jami'in sadarwa na ƙasa na rundunar tsaron sojin Najeriya. Ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Abdu Halilu.
Ƙarin bayani shine akwai wasu rubuce-rubuce da muka gani ta shafuffukan yada labari na zamani cewa wasu mutanenmu sun je sun yi mitin da wasu 'yan siyasa, wanda kuma ba gaskiya ba ne. To shine muka fito muka ba da sanarwa, kuma muna kalubalanta su su fito su faɗi suwaye suka yi wannan taron. Sannan kuma jami'an tsaro na gwamnati za su kira su domin su zo su yi bayani, saboda a wannan hali da muke ciki bai kamata a zo a yi ƙoƙarin ɓata sunan hukumar soja ta Najeriya ba. Mu kamar da kowa ya sani, mutane ne mun yi da'a ga dokar ƙasa, shine kamar constitution na ƙasa kenan. Duk wani abu wanda zai kawo ma wannan tsarin mulki karan tsaye, to mun yi Allah wadai da shi, kuma ba mu cikin shi. Kuma za mu duk abin da za mu tabbatar da cewa mulkin demokaradiyya ya tabbata a wannan ƙasa tamu Najeriya. Kuma muna kira ga duk wasu mutane, wasu tsiraru wanda suke ganin cewa za su yi amfani da hukuma ta sojan Najeriya don su kawo wani ɓatanci ko kuma tarnaƙi ga tsarin mulki na Najeriya, to su tabbatar da cewa za su yi kuka da kansu.
Kana cewa ana cewa mutanen ku, ana nihin sojojin Najeriya?
To, kamar haka din ne, ka je ka karanta abin da ya rubuta, rubuce-rubucen da aka yi.
Kamar zuwa yanzu akwai kamar wanda kuka kama daga cikin wanda suka wannan rubuce-rubuce?
A'a, ni ban ce maka an kama kowa ba. Ai duka duka rubutun ma na gani yau aka yi shi. Ba wanda muka kama gaskiya.
Amma akwai kamar wani bincike da kuka yi na ganin cewa kun samu wanda suka wannan rubuce-rubuce, kun same su ga hannu?
Ina tabbatar maka ba a yi wannan abun ba, ba a yi wannan abun ba. Kawai dai abu ne dai kawai na wani wanda yake ganin cewa kila an mashi ba daidai ba, yake ganin bari ya jawo rundunar sojan Najeriya ya tsumbula ciki domin ya cimma wani ra'ayi nashi.
Kamar wane ɗan takara ne ake zargin cewa mutanen ku ake zargin sun gana da shi?
Na ce ka je ka duba wannan rubuce-rubucen da aka yi, ni ba za ka ji sunan kowa da kina ba, ka je ka bincika ka ji.
Brigadier Janar Tukur Gusau kenan, babban jami'in sadarwa na ƙasa na rundunar sojin Najeriya. To, babban bankin Najeriya wato CBN ya musanta kalaman da ke cewa hukumar buga kuɗi ta ƙasar ba ta da wadatattun takardun buga ƙarin sabbin kuɗi. Bankin ya sanar da cewa yanzu haka hukumar da wannan nauyi na buga kuɗi ya rataya kanta na ci gaba da buga sabbin takardun kuɗin naira. Ga dai rahoton Umar Mika'il.
Babban bankin Najeriya CBN ya musanta rahotannin da ke cewa gwamnan bankin Godwin Emefiele ya alakanta rashin wadatattun takardun buga sababbin kuɗi a ƙasar kan ƙarancin takardun buga kuɗin. Tun da farko jaridar da ake bugawa ta intanet ta rawaito wata majiya na shaida mata cewa Godwin Emefiele ya bayyana wa taron majalisar magabatan ƙasar cewa rashin isassun takardun buga kuɗi ne ya haddasa ƙarancin takardun sababbin kuɗin a ƙasar. Sai dai cikin wata sanarwa da CBN ɗin ya fitar a yammacin Asabar, ya ce babu inda gwamnan ya faɗi haka a lokacin da yake yi wa majalisar magabatan jawabi ranar Juma'a a fadar shugaban ƙasa. Sanarwar ta ƙara da cewa abin da Mr. Emefiele ya faɗa wa majalisar shine hukumar da ke lura da buga kuɗin Na aikin buga kuɗin domin wadata 'yan ƙasar da takardun kuɗin da suke buƙata domin harkokinsu na yau da kullum. A cewarsa, hukumar da ke lura da buga kuɗi ta ƙasa tana da isassun kayan aikin da take buƙata wajen buga sababbin kuɗin waɗanda za su wadatar. A don haka ne CBN ya yi kira ga jama'a da su yi watsi da rahotannin da ke cewa babu isassun takardun buga kuɗin, tare da kiran mutane su ƙara haƙuri, kasancewar suna bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun ƙara yawan kuɗin da ke yawo a hannun mutane. Haka kuma sanarwar ta ce akwai wani sautin murya da ke yawo a shafukan sada zumunta wanda ke zargin cewa CBN ɗin.